إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 3 ga watan Shawwal ko a daren 3 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 527 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam na amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da awarsa da yake da fatan Allah da nufi, Allah sa mu gama lafiya, Allah shige mana gaba. Muna babul amri bi ta'ahudil Qur'an wa karahati qawli nasitu ayata kaza. Wato babu yana bayani game da umarni da aka bayar na kasawa da tsarewa da kula game da Alƙur'ani maɗaukakin sarki ga mutumin da ya haddace shi. An fahimci wannan. Sannan babu yana bayanin cewa makaruhi ne, babu kyau mutum ga cewa na manta aya kaza, sai dai ya ce an mantar da ni aya kaza da aya kaza. To malam, mun kan hadisin da ke ciki, hadisin Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda. Muna bibiyar sharhin da aka yi da fa'idojin da aka fitar a cikin wannan hadisi din ne, har muka zo inda ake tattaunawa game da mutumin da Allah ya sa haddace Qur'ani gaba ɗaya ko wani ɓangare nasa, amma sai sake har aka ce haddata zube. Mun ji asarai da hadisai suka zo akan haka, amma mun cewa ba su inganta ba. Wannan asari cewa wanda ya fi kowa shan azaba ranar kiyama, wato shine zai fi wanda Allah ba alƙur'ani kai kenan, sai wasa da shi, bai ba da kula ba, har kuma har da taɓace masa. Domin cewa wannan hadisai ba su inganta ba, sai dai akwai wata aya cikin Ƙur'ani wadda take tsoratarwa game da mutumin da ya manta da abin da ya haddace na Ƙur'ani ya ƙin aiki da shi. Shine Allah inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda ya bijirewa ya kauda kai daga zikirinmu shine Alƙur'ani, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa da ke mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, Allah ce ranar kiyama za mu tashi shi a yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ya ce ya Allah me yasa ya tashe shi, me yasa Allah ya tashe shi a matsayin makaho? Allah sai ce fa zalika ataka ayati fanasitaha, yadda kaga haka haka nan ayoyina suka zo maka sai ka manta su ko kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan a kyama za a yi watsi da kai a cikin wata jahannama.
To malamai suka ce wannan akalla dai akwai tsoratarwa ga mene? Gabarin Alƙur'ani ya zube bayan mutum ya haddace shi. Mun cewa to irin hakan na faruwa saboda sakaci, rashin kwaɗe ga Ƙur'ani da abin da yake ɗauke da shi. Yana faruwa kuma saboda wani uzuri da shari'a ta sani, aiki ne kake da shi wanda ba zai baka ba inda kake neman abinci misali in yayu, ko kuma hayaniya ta da'awa da kayaniya, wayannan suka sa ka manta, ba wai dan ragaba anhu ba. Aka ce wayannan ba su da laifi akai haka din, dan da laifi ne da manzan Allah bai manta wannan aya kwara ɗaya da ya ce nasitu azkarni hadha ayata kaza wa kaza, da bai haka ba. Amma game da mutumin da ya bari Qur'ani ya ɓace, hadda ta zube, to muka cewa lallai ilallan magabata suna nuna mugun kyamarsu ga duk mutumin da aka san da yana da hadda aka ce bai da ita yanzu. Salaf suna kyama, suna ƙaurace shi, suna kuma gaya masa maganganu masu kaushi. Ina fata an fahimci wannan abin. To Allah samu dace. To nan ne sai muka kwancewa to yanzu adadin kwanaki nawa ne ake so mutum ya sauke Qur'ani? An fahimta? Sai malam ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida game da hadisin. Laysa fi hadisi bin Mas'udin hadha, a wannan hadisin Ibn Mas'ud babu, wala fi hadisi bin Umar, haka nan hadisi Abdullah dan Umar al-mutaqaddim wanda gabata, taqdira a muddati taqdira muddatin makhsusatin lizaman alladhi yuktamu fihi al-Qur'an. Ba sa wani iyaka batacce ba sananne wanda a shi ne ake so mutum ya sauke Qur'ani. Lakin muqtadahuma, sai dai abin da waɗannan hadisai suke hukuntawa, annahu yatluhu ala wajhin, ana buƙatar mutum ya ringa kanta Qur'ani ta fuskar da launa ƙasa anhu, da zai gaza daga nan ɗin la'adda ila nisyani, da hakan zai kai shi ga mantuwa. To sai zama in kai wannan shine matsayinka, to kaka wuce wannan kwanakin baka sauke ba. Wani yana da doguwar hadda, long time memory suke ce da shi ko akwai mai short time memory wanda yana daɗewa da shi na nan, in yi sati ɗaya biyu wata ɗaya ma bai ban ya ji da shi na nan. Wani kuma a sati ɗaya ta guje. To kaga a haƙƙin wanda ke sati ɗaya, kaga ya kamata kai gaza da sati ɗaya bai sauka ba kenan. Wancan kuma zai kai wata ɗayan kamar da malam ke ishara a kansa. Wa zalika yakhtalifu bi ikhtilafi ahwalin nasi, wannan kuma ya sha bamban da halayen mutane, fi tamakkunihim min al-hibzi, gwargwadon tabbato su a cikin hadda din, wa fi sur'atin nisyani wa baddihi, da wajen saurin mantuwa da kuma jinkirin sa din. An fanci abin kenan, ba iyaka da aka sa cewa dole a kwana kaza ka sauke Qur'ani. Sai malai cewa qad kana sahabatu radiyallahu anhum yahtimunahu fi kulli sab'in, sai dai fa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sauke Qur'ani a dukkan kwanaki 7 ne. Ina fatan fahimta. Allah ji kaina da ku gaba ɗaya. Wani tun azumi rabon shi ɗaukan Qur'ani din. Wa fi sunan Abi Dawud wa ghairihi an Aus bin Hudhaifa qala qulna li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qad abda'ta 'anna al-laylata qala innahu tara alayya hizbi min al-Qur'ani fakaritu an aji'a hatta akhtimahu. وقال أوس سألت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كيف يحزبون القرآن قالوا ثلاث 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 وخمس وسبع وتسع وإحدى عشر وثلاث عشر وحزب المفصل وحده. To malai ke cewa wannan ya zo a cikin suna Abi Dawud gaida waninsa an Aus bin Hudhaifa, daga Aus dan Hudhaifa qala ce qulna li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, mun ce da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qad abdata anna laila, a daren nan kayi jinkiri baka fito mana ba. Qala sai ce innahu tara alai ala hizbi min alquran, wato wani ɓangare hizb shine portion, gutsire gutsire, wato ƙida ƙida hizbi na da na saba, kamar da Bahaushe a Hausa aka fi sani suna wuridi ko wanda kin an ce wuridi mutane sun fahimta mene, a zauna ne.
Da carbi ana kiran wasu sunayen manyan aljanu, ko ba haka ba? Amma an ce wirdi shine abin da constant kana amfani da shi na zikiri ko karatun Alƙur'ani. Kun banci abin ko? To shine ya ce hizbin da nake karantawa everyday shine ya faɗo min cewa da ban samu na yi ba. Fakaritu an aji hatta akhtimahu, shi yasa na kyamaci in zo wajen ku har sai na cike wannan karatun na wannan izfin nawa. Malaka sai ce fi isnadi Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ya'la, a isnadin wannan hadisi na Abu Dauda akwai Abdullah dan Abdurrahman dan Ya'la muktalafun fi, malamai sun saɓani akan nagartarsa. Wa Uthman bin Abdullah bin Aus laysa lahu illa hadha alhadith, shi kuma wannan da rawaito na hadisi ga Uzaifa bai da wani hadisi in ba wannan ba. Walam yuthiquhu illa Ibn Hibban, ba kuma da ya ce mutumin kirki ne sai Ibn Hibban. Da ka fahimta ka san wannan hadisi da'ifi ne kenan. Ina fatan fahimci wannan abun, Allah samu dace. Malam ce qala Ausun sa'altu ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaifa yuhazzibuna alqur'ana. Aus ya ce na tambayi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya suke kasabta Qur'ani. An fahimta ko? Yace thalathun wa khamsun wa sab'un wa tis'un wa ihda ashara wa thalatha ashara wa hizbul mufassal. To, wa ya gano wannan karatun? Eh, wannan shine kamar ake cewa fami bi shauqin, shine thalathun ya fara daga Bakara, Ali Imrana, Nisa'i. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sai surori guda biyar daga nan kuma zuwa ina? Daga Ali Imran, daga Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, sai wasu suna shiga Yunus nan wajen. Kun fahimci abun ko? Sai sab'un kuma daga Yunus, Hud, Yusuf, Ra'adi, na Ibrahim, Nahal, sai Hijir. To wannan su ne guda bakwai kenan. Su haka lissafi ke aka surorin. Sai ya ce wa hizbul mufassal, da hizbul mufassal shine na ƙarshen sauka din. Shine na mufassal daga na suke farawa. Asarul mufassal daga abu alata, ko sun ce daga Qaf, ko sun ce daga Hujurat. To ai dai duk ana kusa zuwa ƙarshe. To na haka sai kasabtawa. Ma'ana sabon manzon Allah suna kasabta Qur'ani gida bakwai. Kun ji lissafin. Rana ta farko mutum zai karanta su Bakara gaba ɗayanta, Suratul Nisa'i gaba ɗayan, Ali Imran zuwa Suratul Nisa'i gama ta. Sai ta akan mene? Eh, shi aka ce laƙabin kai shine fami bi shauƙin, suka yi ma abin laƙabi fami bi shauƙin. Fa ɗin tana nufin Fatiha zuwa mimun ɗin a ma'anata Ma'ida. Kun fahimta? Mi fa mi ɗin ma'anar fa daga yadda ka taso Fata kenan zuwa ma'ida. Ko mi akwai yawon ko? To tana ishara zuwa ga me kenan? Yunus. In ka ta daga Ma'ida sai zai ka jira ina? Rana ta Yunus. Fami bi shauƙin, ba ɗin tana nufin me kenan? Eh, ban ji ba. Eh, Bani Isra'ila. Kun fahimta? Suratu Isra'ila ka fi sani ko? Amma su sukan ce da ita bani, suratu Bani Isra'ila. Shi ne ma'anar ba ɗin. Fami bi sai mene? Shinin ko? To tana fita ko me kenan? Shu'ara. In ka daga Bani Isra'ila sai ka dira ina? Shu'ara. Fami bi shau shau, wawu ɗin mece ke? Eh, wasafati safa. Ina fa suratul Safat. An fahimta ko? Daga nan sai qa ɗin, Suratul Qaf, sannan sai ka dire. To kaji ne suke lissafawa kenan. Wannan kullun ya zama wannan kawai constant ne sai mutum sai yayi. Ya ko rayuwa ba za ta albarka ba kai dan uwa. Qur'ani ya zama maka jiki. Kaga izo 60 ne amma sun kasa shi gida nawa?
Gida bakwai a wannan haka suke tafiya. Kuna jin wannan tabi yake cewa, au suke cewa, sa'altu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kaifa yuhazzibuna alqur'ana. Ina fatan fahimta. Na tambayi sabon manzon Allah cewa yaya suke raba Qur'ani. Ashe ga malam nan mai bayanin a ƙasa. Kun fahimta? A ƙasa sai ce wa ramuzun ramaza ba'dhum li hadha tahzib qawlihi. Wasu malamai ya sa alamomi ga wannan rarrabawan da sabai suka yi da cewa fami bi shauqin falfa'u ramzun lil fatiha wa mimu lil ma'ida wa ya'u li bani Yunus wal ba li bani Isra'ila wa shin shu'ara, ga zuwa ƙarshe dai. Yana fata an fahimci wannan abun. To yanzu Allah ya sa kana da ƙwazo da za ka iya wani aida ka moriya ɗan uwa. A rana ɗaya babba in ka taso daga fata sai ka kai ma'ida. Izifi 10 nawa kenan? Wayo Allah. Wai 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 wai, kaya ne kenan? Daga fatuwa zuwa ma'ida izifi nawa ne?
11 ne.
Ana son jina ya kamata da matasa suke da kawai ji kawai amsa kawai ta fito ne kawai far gata nan kawai.
11 ne.
To na ji daga ma'ida zuwa Yunus izfi nawa ne?
20.
Izifi nawa ne ce ba wai daga nan ba eh.
A to ai sai ya cika 20. 21 ke.
Izifi 10. Ina fatan fahimta. To ai ya wayo Allah ji kanmu. Wato shi sa fa sai an fa shi fa Qur'an nan fa sai an mai bauta ne fa ake samun shi wallahi. Allah akwai kasala gaskiya mai tsayi ga karatun Alqur'ani. Allah lokacin kuma na sha ga ku sinin tahsil wahala ake a koyi abin nan a dage a koya mala. Na malaman mu suna zargin ban ba mu da ƙoƙari. To fa Allah rufa asiri. Duniya haka ya tafi kenan? Ina ganin kasan Malam Jafar yana bayanin rubu'i rubu'i da ke so a Qur'ani. Ina fatan fahimta. Rubu'i rubu'i da ake da fi zaka ji an ce faham wane ne wane ne, kowanne ana nufin rubu'i kaza, waƙafi guda nawa ne a cikin Qur'ani, kaza da kaza guda nawa ne a Qur'ani. Ya za a yi Qur'ani ya ɓace a wannan halin? Yana ga shi ga ake ta faɗa da makarantun allo. Daga cikin faɗa da aka ta allo, mutanen mu mun musulmi abin da ke kallo, ni saboda ɗana yana makaranta mai tsada, na sai mai akwati, ina ba shi abinci, sai ina ganin duk wanda wancan karatun da allo da ake kawai ai wani wulakantar da yaro ne kawai. Na'am, akwai matsala a ciki, amma tsarin ya fi wanda muke kai yaran mu islamiyya nagarta. Tsarin ya fi, in dai wajen Qur'ani ne, to ya fi shi nagarta. Su kuma arna sun kyamaci abin nan saboda fiyo karatu ake na Alƙur'ani ɗin a dahu a dahu, wanda mutum zai maka tilawa izo 20 bai tuntuɓe ba, tilawa ta 20 bai tuntuɓe ba. Ina fatan fahimta. Dan na ga wani ɗan takarar shugaban ƙasa shi ma an mai kanta ba shi tsari, daga cikin tsarin ta bashi shine cewa wai sai an ba da ilimi gaba ɗaya ga kowa da kowa ɗan Najeriya. Sai suka ce including almajiri. To me haɗa Kirista da me haɗa kan da almajiri? Eh? Me haɗa kan? Duk mai hankali, duk mai hankali aka ce wai kan za ta taimaka a karatun Ƙur'ani, kai ka san ƙarya ne. Allah in kana da hankali, kan ƙungiyar Kiristoci kamar ni ne fa a ce zan taimaka a gina coci, kai ka san ƙarya ce. Ina fatan fahimta. Ko an ringa haddace Bible tsakaninka da Allah, kai musulmi za ka da wannan maganar? Su za su yadda? To amma me ake so shine wannan ƙwarewa da ake Ƙur'ani da taskace Ƙur'ani. Duk duniyar maka daban mahaukaci, ba wata ƙasa da ake dan da ta Ƙur'ani irin Najeriya. Duk duniya ba wata ƙasa da ke da tsabaragin mahaddatan Ƙur'ani irin Najeriya. Maka taban mahaukaci. Saudiya mahaddatan da ke garin Kano kawai kaka je ko ina sun kafi na ƙasar Saudiya gaba ɗaya.
To amma in aka ruguje abin, ba a gyara ba, ba haɓaka shi aka ba, shikenan an lalata komai. Shi zaka dinga samu a ce wane ya haɗa, ka tambaye shi sura nawa ce a Qur'ani, bai sani ba. Rubu'i guda nawa ne? Nusufi guda nawa ne? Sulusi guda nawa ne? Kaza da kaza. Ka bai tambayi Qur'ani bai sani ba, ko kuma Alaramma ne. Shine Malam Jafar ce dai an dai laushi, amma dai ba a hadda ba. Ina fatan fahimta. Ya ce in baka yi jadar baka yi tasau ba, tashe kai ko ya ce baka hadda Qur'ani ba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To wallahi kaga wannan tsarin na almajiranci, kamata da a ce masu kuɗinmu da masu mulki ko daga mun sha huɗu ba akan wannan matsalar, zo su tallafi wannan tsari din, zo su tallafi wannan tsari din. Qur'ani ne dai ko arna ba to sai an karanta kuma sai an haddace. To me ake kyama? Bara ko da kazanta? To a gyara muku ko ba zai gyaru ba? Ba zai gyaru ba ne? Bara da kazanta ba zai gyaru ba? Me bambancin boarding school da makarantun allo? Me bambancin boarding school da almajiranci? Ku gaya mun. Wancan an aje shi a ɗaki da katifa da lantarki, ana ba shi abinci dare da rana, da safe da rana da dare. Ko ba shi ne bambanci ba kawai? Ma'ana wancan na da gata, wannan bai da gata. Shi ne kawai bambancin. Don yadda wancan zai taso daga ina, wannan ya taso daga abin nan, wannan ya taso daga Maiduguri, wannan ya taso daga Kano, wannan ya taso daga Abuja, wannan daga Lagos, sai su haɗu a wata makaranta kamar nan Barewa ko Alhuda Huda, ko kuma su haɗu a ina, a ABU ko a FCE ko a ina ne. Ba su da bambanci. Allah sa ku lura yadda wancan ya baro karatun sai zo koyon karatu, ko ya baro garinsu ya zo koyon karatu, wannan shi ma mai yi ya baro garinsu ya zo koyon karatu, ko ba haka ba? Yanzu a nan makarantar mu ta Albani Science Academy akwai yara 'yan shekara 10, 'yan shekara kaza. Kamar da ake zagin waɗannan yara ce ga san suna almajiran 'yan shekara 10, 'yan shekara, mu ma akwai su, amma kaga ba wanda zai kyara a kansu saboda da abincinsu, ko ba haka ba, da wajen kwanansu da mai kula da su. Ashe su ma mai suka zo ya almajiranci, sai dai wannan mai gata, iyaye sun ba da kuɗi. Kuna fatan fahimci wannan abin. Wancan na gwamnati kuma kaman Barewa da Alhuda Huda su wane ne, shi ma mai gata, hukuma ta yi masa gata, ana ba su kuɗi a kuɗin hukuma, ana cire ana masa wannan hidimar, a koya masa abin da hukuma ta yarda da shi. Me zai sa makarantun allo su ma ba za a yi masa gata ba? Ni dai na san gwamnati ba ta yi ba, saboda galiban gwamnatin demokradiyya suna faɗa da karatun addinin musulunci ne, ba sa fatan su ga cewa an yaɗa addinin musulunci. Ba wata gwamnatin demokradiyya ke fatan ta ga cewa addinin musulunci ya yaɗu, mutane sun koyi addini, sun iya shi, sun kafe a kan shi. Ba wata gwamnati za ta goyi banka akan wannan maganar, ba wanda zai koyi banka. Amma kai musulmi kai ne kake fatan ka ga cewa musulunci ya haɓaka, har kake addu'a Allahumma a'izzal islam wal muslimina. In ma baka iya ba, har kowa ma ya gane wannan addu'a. Ko akwai zai ce Allahumma a'izzal islam wal muslimina, ba zai ce amin ba. Kowa san addu'a ce ta musulunci, ko ba haka ba? To kai da kake san musulunci, me kai saboda tabbanka? In gwamnatocin can ba su taimaka ba, mu musulmi muka yi wajen taimakawa abin. Muna da masu kuɗi, muna da 'yan siyasa, muna da kaza da kaza. Me yasa ba za a yi wannan tsari ba? Tsangaya guda nawa muke da su a layinmu? Alhaji wani, Alhaji nawa za ka kawowa? Wani ce duk wata zai ba da naira miliyan 5, wani ce zai ba da miliyan 1, wannan kaza da kaza. Ce to tsangayin mu guda uku ne kawai unguwan nan, mun haɗe su zama ƙwara uku misali, da alarammawa da alarammawa da alarammawa ne. Eh, albashin ka naira 250,000 duk wata, kuma ga mota hawa, ga gida can ka je ka zauna, amma kula mana da wa'annan yara. Abin da bancin mutane suna ganin aka haka asara aka yi, amma a boko za a yi haka, a boko an yi da a haka, can ba asara ba ne, can ba gidajen shi ba ne. In aka ce an ba alarma albashin 250,000, zai ce kai, 250 me yake yi malamin? Kuma haka ba ne ba. Amma alarma ga 250, ga gida, ga mota, kuma to zauna karanta mana da yaran nan. Mataimakin Alaramma na ɗaya, mataimakin Alaramma na biyu, ko zauna shi kenan. Sai Alhaji wani ce to bari ya gina bene hawa uku, gashi nan, nan wajen kwana hostel, nan wajen abinci. A lokacin da Alhaji wani shi kuma yana kawowa, ana har hada ana cido yan nan yaran. Ba miyo kanmu ba.
In muka ba mai kanmu ba, shin wannan iskancin da ake azzaluman shugabannin yan wawakere da ake da kaza kaza a samu ne? Idan aka sa wa mutum ruhi na addinin musulunci ya fahimta, ba zai sata kuɗin mutane ba, ba za ka ba mutum bindiga je ya kashe wani ba, ba za ka yi wani abubuwan ba. Wannan duk ke galiban masu sata da kashe mutane duk da har da jahilci, an basu cikin jahilci. Sai ka samu mutum a daji ce shi dai ya san shi musulmi ne, to kana sallah ce wace a ce salloli ce, to shi dai bai ma san menene sallah ba, amma shi dai musulmi ne. Alwala fa bai iya ba, saura kaza, amma shi dai musulmi ne. Mun basu da jahilci. To muna da za mu taimaka wannan guguwar da ake magana faɗa almajiri almajiri, wai ita abin tambaya ma, wai ita gwamnatin ta ma kiyaye nata makarantun ne tukuna, nata ma ta kula da su tukuna? Ina fata mun fahimci wannan abin. So musulmi idan aka iya ziga mu, aka raba mu da alƙur'ani, aka haɗa mu da ABCD, wala mun shiga uku. Aka raba mu da ƙur'ani ba, aka haɗa mu da APC da ABCD ko, aka haɗa mu da formula sa Isaac Newton ko, aka haɗa mu da formula kaza da kaza kaza ko, ha shike da mun kaɗe, ba wani abu da ya rage in ba addinin ba. Ni dai a gojera ba abin da fi wannan addinin. Ni rayuwar ma ina idan saboda shi ne kawai, in ba shi ba abin da yi a rayuwar. Ni ban ga abin yi a duniya ba ni tsakanin da Allah. Ina fata an fahimta, ban ga wani abin yi a duniya nan ba in ba addinin nan ba. Da haka shine yake da first priority a wajen musulmi, haka kuma ya kamata ya zama. Wannan masu ƙoƙarin cewa sai sun ga cewa an faɗa an yaki ci, to wallahi da suna ɓanna da daga sai ce sai su gyara matsalar. Allah samu dace. To jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Wannan salaf suna kula da wannan. Idan har Allah ya taimake ka dan uwa zaka kula da wannan ka'ida, ina tabbatar maka ko baka haddace Qur'ani ba, ka samu shekara 2 kana irin wannan karatu, sauka kawai kake da Qur'ani kullun kai karanta wani tsarin da aka yi, to ba wata aya za a ja Qur'ani baka san da ita ba. Na sai kuma ka ringa ƙara duk aya da ka za ka ƙarasa ta. Sannan duk wata shegantaka da ke jikinka, sihiri ne ko menene, in Allah da sai ya kare duk wata tsaya sai ta rubu da kai. Ina fata mun fahimci wannan abu. Lafiyarka kuwa za ka yi mamakin da Allah zai sa maka lafiya a rayuwa. Malamai sun hana mu kawo fa'idoji ne irin wannan na duniya saboda kada mutane sun ga karatun Qur'ani ko sallah saboda su. Amma wallahi alkhairin da ke ciki na wajen karatun Alqur'ani, na lafiya, na lafiyar tunani, lafiyar ƙwaƙwalwa, hankali, gangar jiki, Allah kaɗai san iyaka wannan abu. Amma kana musulmi sai ka zauna baka karatun Qur'ani sai azumi ya zo. Malam cewa fi Sahih Bukhari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala Abdullah bin Amr. A Sahih Bukhari annabi ya ce Abdullah dan Amr, waqra alqur'ana fi shahr, ka kanta Qur'ani a wata ɗaya, ma'ana ka sauke a wata ɗaya. Qultu, Abdullah dan Amr sai ce, sai na ce inni ajidu quwwa, ina jin ƙarfi a jikina, hatta qala, har sai da aka yi annabi na matsowa yana matsowa, annabi ce faqra'u fi sab'in, ka sauke Qur'ani a kwana 7, wala tazid ala zalika, kar ka ƙara akan haka din. Ina fata an fahimci wannan abun. To akwai ruwa ta tabbata an faɗa aka kai kwana 3, annabi ce duk wanda kanta Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Malai cewa mimman kana yaktimuhu fi kulli sab'ati ayyamin, daga cikin waɗanda suka kasance suna sauke Qur'ani a kwana 7 cikin magabata akwai Tamimu Dari, Tamim ibn Ausin Dari ya kasance a kwana 7 sauka, shi ma sahabi na manzon Allah. Wa Abraham ibn Zida, da Abraham dan Yazida, wa Ibrahim an-Nakhai, da Ibrahim an-Nakhai, wa Urwa ibn Zubair, da Urwa dan Zubairu, wa Abi Mijlaz, da Abi Mijlaz, wa Ahmad ibn Hanbal, da Ahmad ibn Hanbal, wa Imra'at ibn Mas'ud, da mata dan Mas'udu. Wastahsanahu Masruq, Masruq kuma ya ga cewa hakan abu ne mai kyau. Wannan duk ana ba misalan masu sauka Qur'ani cikin kwanaki guda 7 kenan. Wa man kana yaqtumuhu fi thamanin, akwai kuma da suna kai saukar ta kai kwana 8, daga ci akwai Ubayyu, akwai kuma Abu Qilaba. Ina fatan fahimta, Ubayyu sahabi ne, Abu Qilaba kuma tabi'i ne. Wa mimman kana yaktumuhu fi sittin, A cikin magabata akwai wanda ke sauka Qur'ani kwana 6, akwai Al-Aswad bin Yazida. Wa mimman kana yaktumu fi khamsin, akwai masu sauka a kwana 5, akwai Alqama ibn Qais. Wa mimman kana yaktumu fi thalathin, to akwai kuma da a kwana 3 suke sauke Qur'ani magabata, akwai Ibn Mas'udin, akwai Abdullah dan Mas'ud. Wa qala, ya ce man qara'ahu fi aqall min thalathin fa huwa rajizun, duk wanda ya karanta Qur'ani a ƙasa da kwana 3 wato waƙe yake yi. Wa kariha zalika Mu'adh, Mu'adh ya kyamaci mutum ya sauke Qur'ani a kwana 3. Wa kana al-Musayyab ibn Rafi yahtimuhu fi kulli thalathin, Musayyib bin Rafi ya kasance yana sauke Qur'ani a dukkan kwana 3. Summa yusbihu al-yawm alladhi yahtimu fihi sa'iman, sai wai gari a ranar da ya sauka, rana ta uku, sai gari yana mai azumi. Rawaha kulluha Ibn Abi Shayba. Duk wannan asarai wanda rawaito su shine Abubakar ibn Abi Shayba cikin littafin sa al-Musannaf, ga nan a sama muna da shi. Jama'a fahimci abin nan. Warwa Ibn Abi Dauda an ba'd salaf anam kanu yaktimuna fi shahrayn katamatan wahida. Ibn Abi Dauda, ba Abu Dauda dan ɗansa ba, ɗansa yana littafi al-Musahif, abin da ya shafi Qur'ani da ilmominsa, ya ce akwai wanda cikin magabata suna sauke Qur'ani sau ɗaya a wata 2, wanda wani ita ce shawarar farko da Annabi fara ba Abdullah dan Amr dan As. Wa ba'dhin fi kulli shahrin khatama, wasu kuma a wata so ɗaya, ka kullun izifi nawa kenan? Kullun izifi 2 kenan. Wa an ba'dhin fi kulli ashri layalin, wasu kuma duk kwana 10. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Ahmad dan Hanbal yake cewa aktharu ma sami'tu annahu yuhtamu alqur'anu fi 40, mafi yawan abin da ni shine ana sauke Qur'ani da kwana 40. Shine mafi yawan abin da ya ji magabata na yi, bai ji wani magabaci da yake sauke Qur'ani sama da kwana 40 ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma mun ji an ce akwai wanda suke a sati wata 2 ma. Wa kariha al-Hanabilatu ta'khirahu an zalika, da haka malaman Hanabila suka kyama cewa kada mutum ya bari a kai kwana 40 bai sauke Qur'ani ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sa'alahu Abdullahi ibn Am fi kam taqra Qur'an. Don manzo Allah ya tambayi Abdullahi dan Amr cewa a kwana nawa kake sauke Qur'ani? Kala sai ya ce fi 40 yawman, a kwana 40. Thumma qala, sannan sai ya ce fi shaharin, Annabi da shi wata ɗaya. Summa qala fi 20, thumma qala fi 15, thumma qala fi 10, thumma qala fi 7, wa lam yazid min 7. Rawahu Abu Dauda. Haka aka rabda dan Amr As tun daga kwana 40 aka dawo wata ɗaya, kwana 25, 20, har aka dawo aka za kan 7. Qalu, suka ce wa li'anna ta'khirahu akthar min dhalika yufdi ila nisyan. Malaman Hanabila suka ce jinkirta sauke Qur'ani ƙasa da kwana a sama da kwana 40 yana kai ga mantuwa, wata hawuna bihi, da kuma nuna mutum yana wasa da Alƙur'anin ma kenan, a kwana 40 baka sauke ba. Qalu, suka ce wa hadha idza lam yakul lahu udhr, amma duka wannan idan mutum bai da uzuri kenan. Fa amma ma'al udhri fa wasi'un lahu, amma in akwai uzuri, wata shagala, to babu laifi gare sa. Wastahabbu an yaktimahu fi sab'in, sun so mutum ya sauke Qur'ani a kwana guda 7. Haka dai malai suka kawo wannan maganganu game da waɗanda suka so a sauke Qur'ani kwana 40, kwana 30, kwana 7. Mun ji dai a wajen Hanabila kwana 40 shine nisa. Allah kiyaye. Waja'al Ibn Hazm az-Zahiri qira'atahu fi aqall min thalathin haraman. To akwai wata mas'ala, ya halasta mutum ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ko bai halasta ba? Shine malam sai ce Imam Ibn Hazm az-Zahiri yana cewa idan mutum ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana nawa? Kwana 3, ya ce ya aikata haramun. Kun fahimta? Wa qala, sai ce yustahabbu an yaqtima al-Qur'ana marratan fi kulli shahr, an so mutum ya sauke Qur'ani a duk wata ɗaya so ɗaya. Wa yakrahu an yaktima fi aqalli min 15 ayyamin, amma an so mutum an kyamaci mutum ka sauke shi ƙasa da kwana 5. Fa idza fa'ala fa fi thalatha, amma in ya dage dai to a cikin kwana 3 kawai. La yajuzu an yaktima alqur'ana fi aqall min dhalika, bi halarsa mutum ya sauke Qur'ani ƙasa da haka ba. Wala yajuzu li ahadin an yaqra akthar min thuluth alqur'ani fi yawmin wa layla, bai.
Bai halasta ba mutum ya karanta Qur'ani ɗaya bisa ukun Qur'ani a cikin wuninsa daransa, inji Ibn Hazm fa. Su mastadalla ala zalika bil hadith al mutaqaddam, sai ya kafa hujja da hadisin da ya gabata cewa inda annabi ke cewa la yafqahu man qara al qur'ana fi aqall min thalathin, wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Da haka Ibn Hazm ce to haramun ne in ka karanta Qur'ani sama da a ƙasa da kwana 3. Sai ce qala al-hafiz Walid Dini, malam Hafiz al-Dini ke cewa wala hujjata fi zalika ala tahrimihi. Wannan hadisin da Ibn Hazm ya kawo babu hujja akan haramcin sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3. Wala yuqala, kuma ba za a ce ba inna kulla man lam yatafaqqa fil qur'ani faqad irtakaba muharraman, cewa duk wanda bai fahimci wani abu Qur'ani bai aikata haramun. Wa muradul hadis, abinda hadis ke nufin jimalin kenan, annahu la yumkinu ma qira'ati fi aqall min thalathati tafaqqa fihi. Abinda yake cewa shine ba zai yiwu ba, yana da wahala a ce mutum ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana ko kuma tare da fahimtar saƙon da ke cikinsa. Iyaka abin da hadisin ke faɗa kenan, kuma nassin hadisin abin da ya faɗa kenan, cewa man qara fi aqall min lam yafqahu, wanda kanta kwana uku ƙasa da kwana uku da wahala ya fahimci alqur'ani din. Domin kana karatu na fahimta za ga cewa akwai ayar da sai ka bi ta so 10. In dai karatu ake da tadabbur da ƙoƙarin fahimtar saƙon, ko wata ayar za ka ga wani lokacin ma sai ka tsaya ka ɗauko tafsiri. Ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba? Mun ce dai in ma in tafsiri ga tai zafi dai ga Audahul Bayan na malam Dr. Sani Jallemu, ko ba haka ba? In ta kace maka ba ka iya larabci sosai ba, sai ka ɗauko sai ka da fasara. To an ka karatun Qur'ani dole ka ga wata aya, kai wannan aya ba ina buƙatar ƙarin bayani ta, sai ka ɗauko abin nan. To in yi wani karatun mutum zai yi, sannan kuma kana tafe kana roƙon rahama, kana neman tsari da azaba, yana da wahala a ƙasa da kwana 3 iya wani abu. Amma in hadda ce ta ɗan koyo, ai kam sama kullum ma zai sauke, ko ba haka ba ne ba? Allah samu dace. To Walid Dini fa yana cin gyaran Ibn Hazm ne da ya haramta sauka ƙasa da kwana na ƙasa da kwana 3. Sai ya ce shi Ibn Hazm bai fahimci hadisin ba ne. Abin da yake so ce kenan, domin hadisin ba yana magana haramcin sauka ba ne, amma yana kore samun kyakkyawar fahimta alƙur'ani ƙasa da kwana 3 ɗin ne. Ko wani shine zahirin hadisin gaskiya, musamman za mu zo mu kanta aikin salaf ya nuna haka ɗin. Allah samu dace. Sai yake cewa wa tadabbur, duk mutum ke son ya nemo bibi ma'ana alƙur'ani li ma'ani ga ma'anoninsa, in yi a ƙasa da kwana 3 ba zai yi ba. Wala yattasi'u zaman lidhalika, lokacin ba zai isa, kunji lokacin ba zai ba da duk ai wani abubuwan ba. Domin san da kake karatun alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, ai kaga ina abun ba zai tafi da reasoning ba. Kun fahimci abun? A lokacin da mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan zai iya tafiya da reasoning. Allah sa kun fahimta. Ar-Rahmanir Rahim yana tafiya da reasoning. Kun fahimci abun ko? Ar-Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin, duk yana tafiya da reasoning. Amma kaga wata alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ba ɗaya ba ne. To shine abin da ke so ce maka, wanda yake bi wannan daki daki din, ina fatan fahimta, zai wahala lokaci ba zai bashi a kwana ku wannan saukar ba. Misali yana tafi kuma yana tafiya yana ƙoƙarin roƙon gafara da rahama da ke ciki misali, ina fatan fahimta. Shine abin da malai ke cewa shine ma'anar wannan abin, shine ma'anar cewa wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba, ba zai fahimce shi wajen fahimtar saƙonnin ba, wajen tadabburi na ma'anarsa, wajen taɗabik da ƙarin fahimta. Miyau akwai jota kusa da kai ma kana taƙaidu fawaid. Kun san magabata suna haka, malamai suna yi. Akwai littafi da Malam Nasir Sa'ad yake bayani, ya rubuta Alqawaidul Hisan. Alqawaidul Hisan wannan da azumi ne ke karatu kawai, in yana tadabbur.
Sai wata ma'ana ta faɗo, sai maza sai rubuta. Shine da aka gama ya zama littafi gashi nan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa na to Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Malam sai ke ta qarrawa wa qarru ya an jama'atin min salaf, an farwaito daga wasu jama'a cikin salaf qira'atul qur'ani kullahu fi kulli raka'a, cewa wasu suna kanta qur'ani gaba ɗayansa a dukkanin raka'a. Minhum Uthman bin Affan, daga cikinsu akwai Uthman dan Affan, cewa ya shahara gare shi a raka ɗaya yake mene yake kanta qur'ani gaba ɗaya. Ikon Allah. Kuma Uthman an ce mutum ne mai jiki ƙato ne haka, amma raka'a ɗaya in aka yi kabbarar farko sai abu nan. To kaga irin wannan karatun na Uthman ba karatu ne irin wannan wanda ake cewa tartil, wanda ke bi daki daki ake abun nan ba. Balantana ka ce za ka yi ƙira'a ta haƙiƙ. Kun san akwai ƙira'a ta haƙiƙ ko? Eh, ta haƙiƙ shine wanda malamin yana karanta za ka iya rubuta ma abin da yake karantawa a hankacin kwanciyar hankali, ba dole sai shashar ba, yana karanta kana rubuta cikin sauƙi za gama. Shine tahqiq. Za ga Malam Khalil Husari shine san mai irin wannan karatun, shi kadai sai a cikin Qur'ani wannan karatun. Ina fatan fahimta. Musamman khatama akhira da ake cewa yayi, za ga samu karatu ne dake filla ɗaya bayan da ake wannan abin. Ina fatan fahimta. Kuma dai halatta yawa, akwai tadawir, akwai hadar, akwai kuma tartil, akwai wannan taqiq din a wajen karatun Alqur'ani. To shine kaga Usman an ce yana sauke Qur'ani a raka'a ɗaya da mene a Qur'ani gaba a cikin raka'a guda ɗaya. Wa Tamimu Dari, haka nan Tamimu Dari ma, wa Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair, wa Ali al-Azdi wa Alqama, wa qira'atun fi kulli laylatin wahida. Wasu kuma ga sunan Aliyu da Alqama, su kuma a dare suke gaba ɗaya. Sai ce rawaha kulluha Ibnu Abi Shayba fi musannafihi. Ibn Abi Shayba da ya rubuto wannan magana a cikin littafin sa al-Musannaf. Gashi nan a sama walan ku je ka ɗauka kai ɗalibi ka karanta duk wannan matsalolin. Allah samu dace. Wa kana Shafi'i, malai ce Imamu Shafi'i ya kasance, zan da an kalli wannan magana ita ma, dan za ga a zahiri kaman te karo da mene wancan hadisi na Abu da cewa wanda ya kanta ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba, ko a zahiri te karo da wannan maganar. Amma mun ji Uthman, Tamimu Dari da suwa suna saukewa din. To zan yi magana insha Allah, ko na manta ku tuna mun. Sai malai ce wa kana Shafi'u yahtumul Qur'ana fi kulli yawmin wa layla. Imamu Shafi'i ya kasance yana sauke Qur'ani a kullun rana ɗaya tsakanin dare da yini. Fa idza kana shahr Ramadana khatama fil yawmi wal layla marratayn. Idan Ramadan ya zo a wuni ya sauke, a dare ya sauke. Wa kana Aswad yahtumu fi Ramadan fi laylatayn. A Aswad kuma ya kasance yana sauke Qur'ani a Ramadan a dare guda biyu. Wa fi siwahu fi sittin, amma in ba da azumi ba ne to a kwana 6 ke sauka, mun karanta a baya. Wa kana ba'dhum yazidu ala zalika, wasu kuma suna ƙara akan haka din. Sai mana ce qala Ibn Abdul Barri, Ibn al-Barri ke cewa annamari kenan, kana Sa'id ibn Jubair wa jama'atun yaktimuna al-Qur'ana marratayn wa akthar fi layla. Sa'id ibn Jubair yana ga cin wanda suka kasance suna sauke Qur'ani sau biyu a cikin dare guda ɗaya. Wa qala an-Nawawi, Imam Nawawi ke cewa wa aktharu ma balagana fi dhalika an ibn Katib annahu kana yaqra'u fil yawmi wal layla thamani khatimat. Yace to mu dai iji Nawawi kenan, a dai bibiyar karatu da muke, wanda muka yafi kowa wuce ko yawa shi ne wanda ke sauke Qur'ani a kwana ɗaya, 24 hours ya sauke so takwas. Ina kaga wannan bai da wani aiki sai karatun kenan. Yawwa, wa aktharul ulama ala annahu la taqdira fi dhalika, amma mafi malamai su aka cewa babu iyakan cewa akan haka. Wa inna ma huwa yusahabbu ya hasibun nishada wal quwwa, ana buƙatar nishaɗi da ƙarfi ne. Wa tartil afdalu min al ajala, amma malaci mutum ya tartil ya fi mutum ya gaggawa wajen karatu din. Wa fil Musannaf Ibn Abi Shayba an Zaid bin Thabit li an aqra al Qur'ana fi shahrin ahabba ilayya min an aqra fi 15. Wanda yake cewa Zaid bin Thabit kanta Qur'ani a kwanaki a wata ɗaya ya fi sauke shi a ina a kwana 15. Wali an aqra fi 15 ahabba ilayya min an aqrahu fi ashar, in karanta shi a kwana 15 ya fi karanta a kwana 10, in ji dai Zaidu kenan.
Wala an aqra fi ashrin abu ilay min aqra'uhu fi sab'in, in karanta shi a kwana 7, ya kwana 10 ya fi min soyayya akan karanta a kwana 7. Aqifu wa ad'u, kun ji ko? Aqifu wa ad'u, ina tsayawa ina addu'a, ina yi ina karatu, na ga wajen addu'a tsayin addu'a. Kun ji shi hikimarsa kenan. Amma in wancan katin ajila duk ba za a samu wannan ba. Allah samu dace. Qala al-jami' afallahu anhu, Malam Muhammad ibn al-Adam Ethiopi Allah ya kaddara mai yake cewa indi, ni a wajena, al-afdalu an yaqra al-qur'ana fi shahr, abin da yafi shine mutum ya sauke Qur'ani a wata ɗaya. Lima fi riwayat al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Abdullah bin Amr, saboda abu da cikin sahih Bukhari annabi ya faɗa Abdullah dan Amr, iqra al-Qur'ana fi shahr, cewa ka sauke Qur'ani a wata ɗaya. Ma annahu ya'lamu anna lahu nishadan wa quwwa ala al-qira'a, tare da cewa ya san yana da nishadi da ƙarfi akan karatu. Falamma zdadahu, sun lokacin da ya ƙara masa, wa alaha alai, dagi akan sa, sai ya ce ikra fi 20, kanta a kwanaki 20 ila fadalla ala anna shahra huwa al-aula, sai ne akan cewa wata ɗin shine mafi cancanta. Lakin man waje da quwwa wani shaɗan falahu an yazida ala zalika, amma wani sabon shaɗi da ƙarfi ya aiko yana da iko ya ƙara kan haka, hatta ya sila ila sab'in, har sai ya kai ga kwana 7. Wal afdalu alla yazida alaiha, abin da yafi shine kada mutum ya ƙara daga kan kwana 7. Li'anna allati waqafa inda annabi sallama, domin a nan ne annabi ya tsaya a daidai nan wajen, ma ilhahi Abdullahi bin Amta da dage Abdullahi dan Amr akan siya wuce haka din. Wa qala, ya ce da shi la tazid ala sab'in, ka ƙara akan kwana 7. Fadalla ala annahu la abdala, domin wani sai akan ba abin da ya faka kenan. Warawaha wa yajuzu fi thalathin wa la yazidu alaiha, fa inna khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wa amma ma taqaddama naqulu an bin Hazm min tahrimin khatama fi aqall min thalathin fa mimma la yultafatu ilayhi. Sai ce amma magana Ibn Hazm da ya ce in mutum ya sauke ƙasar da kwana 3 haram yayi, sai Ibn Muhammad an Alawi ce wannan magana ba za a waiwaye ta ma gaba ɗaya, li adamin nasi, saboda babu nasi akan haka, wala ijma'in ala, ba kuma ijma'i akan haka. Fa tabassar bil insaf, malai ce kai hankali ka kula da kyau. Wallahu ta'ala alam bis sawabi, Allah shine fin sai daidai, wa ilaihi marja wal ma'ab, makoma gaba ɗaya ga Allah madaukakin sarki take. Jauna fata fahimta a dunkule bahasin da malai gabatar mana a wannan hadisi, a wannan babi din, shine na farko dai mun tattauna matsalar hadda ta zubi. Kakka ji an ce wai hadisan suka zo cewa in mutum ya ji Qur'ani za a mai azaba ba su inganta ba. A idan ya zama akwai uzuri kenan na haka din, uzurin ta shari'a za ta iya kallo ta yadda da wannan maganar. Kai ne ka wayi gari ustazi ne, kullum kana hadda, sai aka ga kai ne malamin anguwa, kai ne liman, ina fatan fahimta, kai ne ciyama ɗin kasuwarku, ba ka da wannan zarafin da yawa da aka tsaya kana ta tilawa a yanzu, kuma abu ne da shari'a ta san da su. Ina fatan fahimta. Miya kana fara karatun ma za a maka assalamu alaikum, wato tana kuwa ta ce mijinta ya gaggaura mata mari. Ina fatan fahimta. Za ka ce yi haƙuri, ka ja a ce je ki kira shi, ka ce zo ina son ganin shi. In ka zo sulhu sai ku yi awa 2.5 kana sulhu, ko ba haka? To ka ga da uzuri shar'i, ina fatan fahimta. To amma wanda ya shafa latin ɓangaro wai saboda ya je yana karatun physics ko chemistry ko ya samu admission a jami'a ko menene, na'am, dole ya samu hukumar Qur'ani da hadisi wannan damar. Wannan na faɗa ne ina da experience akan wani abu. Akwai ɗalibai da yawa da ke tashi da san karatu da haddasu, amma da sun shiga jami'an kace na karatu ka ji shiru, babu karatun, ya lamushe. Ina fata kuma daga nan har abada baya dawowa gyara. Ba wai zai jira shekara 4 ba ne in ya gama digirin sai zo gyara hadda, a shikenan ta tafi. To wannan babu laifi ne, al-iradu an zikrillahi ne wannan. Kun fahimta? Neman kuɗi ne zalla kawai hana ka abin nan, baka da lokacin Qur'ani. Wannan kuskure ka hadda zai iya kama ka. Shine abin ma da ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Zaka fuskanci maza kuma kallo da dukkan wanda suka fara irin wannan layi din, mutum yana Qur'ani, yana hadisi, yana ɗalibin ilimi, sai ya aje, sai ya kama wata sabga, sai ta sa ya aje wannan abun. Ka je ka kanta rayuwar shi da waccan da baro, kaga wannan da yake ciki, ko da yayi kuɗi sai kaga ta fi kunci a waccan wanda bai da kuɗi din. Sai kaga damuwa a fuskar shi, sai kaga damuwa cikin iyalansa, sai kaga damuwa a tattalin arzikin nasa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wannan faɗin fa inna lahu ma'ishatan dankan ɗin nan tana nan dankan ɗin nan. Ina fata mun fahimta. Allah samu dace. Sai ya ce to a kwana nawa ne Ake ganin mutum ba zai sauke, zai iya sauke Qur'ani ya zama bai laifi ba, shine kamuran series na malamai, wasu kwana 7, wasu kwana 40, wasu wata ɗaya gaba malamai suka ce, amma dai akalla aka ce ba daidai ba ne. Ya ce mafi yawa malaman malamai Hanabila suka ce kwana 40. Idan mutum ya ce kwana 40 bai sauke Qur'ani to yayi laifi, amma zaɓar Hanabila kenan kwana 40. Ina fatan fahimta. Amma me adadin ƙarancin da ka sauke Qur'ani? Suka ce kwana nawa? Shine ƙasa. Annabi ya ce in ka sauke ƙasa da uku ba za ka fahimce shi ba. Ibn Hazm ya ce haramun ne sauka ƙasa da kwana 3. Waliyullahi Addilawi shi kuma ce mene? A magana kora fahimta ake. Kuma wannan magana ita ce ni ta bayyana a gare ni a yanzu insha Allah ta'ala. Jama'a na fata ban da haka ya kawo ma ai a cikin salaf akwai masu sauka a kwana ɗaya kamar Usman bin Affan, kamar Tamimin Dari. To inda haramun ne ko ba su yi wannan aiki din ba. Kun banci wani abun ko? An kawo Shafi'i da Bukhari, malam bai kawo da yawa ba. Muna littafi da Malam Albani kawo wannan ƙasa mai suna Sifatu Qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sifatu Qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muna nan da shi a makaranta, kamar na dan kawo kwafi ɗaya nan ko dai na manta, amma da wata cikin da riƙe ɗan ƙarami ne ba ne yawa gare shi ba, amma ya kawo wannan abun. So yanzu ya zami da wannan karatu cewa kadda ka sauke ƙasa da kwana 3 ba ka, in ka sauke ƙasa da kwana 3 ba za ka fahimce shi ba. Kun fahimci abun ko? Da kuma cewa da Abdullahi dan Amr cewa ka tsaya kwana 7, ya za a yi da wannan maganganun? Mu ɗauki Abdullahi dan Amr dan As, annabi ya gama saka ne itibaru ma sai kunu, halin da zai kasance wanda ƙarshe kuma sai da na sanin wannan abun cewa zai girma da ya ɗabi ibadu ne da yawa ya loda kan shi. Annabi sai ta mashi wanda ke cewa ya dakata nan wajen, yadda ko da ya girma ba zai nadama wannan lamari din ba. Ina fatan fahimta. To su salaf da suke ake samun cewa wani sauka Qur'ani a rana a dare ɗaya, wani kuma sauka sau biyu, malamai suka ce a wani mawasim ne suke haka. A irin wannan laifi, wannan hali babu laifi. Shine lokacin azumi, lokacin cin kasuwar duniyar Qur'ani ne. To shi ka samu salaf suna sauka a kwana ɗaya, wani a kwana 2, wani kwana ko na kwana ɗayan sau biyu, saboda wannan cin gajiya wannan lamari ɗin. Wani ya je aikin hajji dama ya samu sai ya taɗa wafi ya ta kaza ya ta Qur'ani. A irin wannan mausi ɗin malamai suka ce babu laifi akan wannan lamari ɗin insha Allah ta'ala. An fahimci wani abun ko? Da haka in ka tsinci kanka a watan Ramadan to babu laifi wannan, amma in kana so kai karatu ne tare da tadabbur da tafaqquh, to ba zai maka a kwana 3 a cikin wannan karatun ajala din ba. Sannan ni ma na fi gamsuwa karatun ga wanda ya iya shi ya tsaya ƙasa da kwana 7 ɗin nan, dan yana tadabbur wanda ya fi ƙara imani. Kuma ci abin ko? Shi kuma yawan karatun abin da yake da shi shine zaunar da hadda. Da haka malamai sai inkarin ɗalibai da ke sauka da yawa ba. Ɗalibi da ke koyon Ƙur'ani gardi yana so Ƙur'ani ya zauna, babu laifi ya sauka illa gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe masa, saboda ya samu ya tabbatar da wannan karatu nasa. Musamman ma dai babu nasin da ya sauka ƙarara ya hana a sauka haka ɗin, sai dai an kwaɗaita ga abin da ya fi a cikin ya fi falala insha Allah ta'ala. So sauran bayanan da ku.